Ni na rantse da zatin Allah, Allah ya tsine wa rayuwar da ba zan kare alfarmar Annabi kanta kowace. Sai da Aisha, wacce Annabi ya ce, "Kuzu nisfa dinakum min hazihi humaira." Ita ta faɗi wata magana, ta zo ta kalli manzon Allah, an shimfiɗe shi irin kwanciyar nan da ba mai iya irin wannan kwanciya. Ibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Manzon sallama ina wannan hali ta kalli manzon Allah ta ce, "Fadainahu bil arwahi law kana yubtada." Ta ce, "Ya Rasulullah, wallahi da za a ce kai ka tashi ka miƙe, duk mu mutu mun yarda." Anan irin san da ake wa manzon Allah, irin san da Allah ya ce, "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah walau kanu aba'ahum wa abna'ahum." Allah sai da ya lissafo su da ƴaƴa da iyaye. Idan har ƴan uwa ka ji ka bi son manzon, akwai wanda anan ya zo ya zagi wani, yana can zai ce, "Ah, kaga wani can ma babarsa da babansa ya zaga." To ai zagi mu a wajen mu kan kare alfarmar Annabi sunna ce. Mu sunna ce. In ma baka sani ba sai mu ga mu sunna ce a wajen mu. Abdullahi dan Umar ya kunduma ashariyar da mai rawaita hadisin ya ce ban taɓa jin irin wannan zagin ba. Waye Abdullahi dan Umar? An san waye Abdullahi dan Umar? Shi wanda ake kira da suna Saifus Sunnati, ko daga kafa kaga ya dire, malamai cewa suka irin yadda Annabi yake. Shine ya kunduma ashariya akan an taɓa alfarman manzon Allah. Zagi a wajen mu kan kare alfarman Annabi menene? Mu sunna ne, uban uban duk wanda. To mala, abin da zai rufe da shi a nan, kada ce muna zage-zage. To abin da nake so mu rufe mana da shi, mutanen Geza, mutanen da muka taho da su, babu wata ƙudwatu siratul mustaqima da ta fice manzon Allah. Idan a wannan tafiyar za a ji wasu suna cewa eh, sun zafafa, sun zafafa, suna ta wasu abubuwa, suna ta faɗin maganganu masu zafi. To ku sani, duk wanda ya mutu a irin wannan tafiyar zai tafi a irin tafiyar Imamu Bilal. An san tafiyar Imamu Bilal? Imamu Bilal ina gida ina kwance zai rasu. Imamu Bilal matarsa cewa take, "Wa ɗarba ya bakin ciki na, wa ɗarba ya bakin ciki na." Mijinta ne mutu, tana ta kuka. Imamu Bilal ina kashin gide cewa yake, "Gadan nalqal ahibba Muhammadun wa sahaba, gadan nalqal ahibba Muhammadun wa sahaba." Ka bi wannan hanyar ka gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ka dinga cewa da ƴan uwanka, "Matsa ga shugabana, matsa, matsa ga shugabana." Lokacin da zaka rasu, ku matsa ga shugabana, a gabansa za a zare mana rai. In kuma maganar da zan rufe da ita, ku yi haƙuri. Ina gayyatar mutum a gida ko a dawa, a fili ko a ɓoye, ka fito in burma ma wuƙa ka mutu akan naka Allah, ka burma mun mutu na akan nawa Allah, mu je kiyama Allah kowa ya ƙwace shi, Allah kowa ya yi rana. Ka fito akan Annabi Muhammadu ka kashe ni, in kashe ka akan naka wanda kake kaiwa matsayin da kake kaiwa, mu je annabin kowa imar rana ran alkiyama. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah Ubangiji ya datar da mu. Alƙibla ɗaya ce. Alƙibla ɗaya ce. Wane ne? Wane ne? Gaskiya bai ishe ni ba, wane ne? Inda munafiki ya ci kubulbul ya mutu kowa ya shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Wato malalajin muka bashi zai iya kai asuba saboda yanayin irin hanyar da ya ɗauko ta bayani. A ƙarshe magana su nake cewa irin mutuwar sai na Bilalu muke so mu yi go ya saba da larabci, yi larabcin sai yake fasara muku. Zan fasara muku. Lokacin da sai na Bilalu zai koma zuwa ga Allah, zai rasu, matarsa tana wayyo wayyo bakin ciki na, na shiga uku. Shi kuma ina murna, ina gobe za mu haɗu da masoya Annabi Muhammadu da sahabbai. Shine gadan nalqal ahibba Muhammadun wa sahaba, gobe za mu haɗu da masoya Annabi Muhammadu da sahabbai. Da haka wannan lallai mutuwa ba komai bace a wajen masoyin manzo Allah. Da haka da kyau a ƙara ƙoƙari a cije, a daure, a makalle wa tafiya Annabi. Da haka kafin mu tashi mu ƙarasa majalisun mu da mai idan gani.
Mai idon gani kuma sai a yi yanzu